Sararin shirin kafar kamar gida, injiniya ɗinmu Rashida Hassan take bisa na'urar sarf magana tare da taimakon zaku dagara da ni jagoran shirin, suna na Alhaji Abubakar Garambe. Za mu shiga a cikin littafin nan mai suna Kowa Ɗebo da Zafi Baki Nai. Ya ce ka je masa da su. Ya ce, "Baba, na ne?" Ya ce, "A Mutari, ni fa babanka ne kuma aikenka ne. Iya dai ka je ka kai, in ka kai ka ce ka bada." Ya ce, "Baba, ku yi haƙuri, in Allah yarda haka za ta kasance." Sai da zai fita sai ke ce ma mamas shi yaron, Hajiya Hadiza ta ce, "Na'am, ina magana da ni kwanan baya?" Sai Mutari ya yi kim. Ta ce, "Wacce mai gida? Shin yaron ga bai kawo matan arme ba har yanzu?" Sai take cewa, "To, ni me zan iya cewa ne? Na dai faɗa masa saƙonka, na ce kuma lokaci ya yi." Sai ce, "Amma ki bassa, in ya dawo daga aikin da ni masa, insha Allah zan yi masa aure, saboda ina so nima in fidda sa gandu don ya samu abin yi. Kin san kowa ya jaraba sa'arsa. Ni ina da kuɗi, shi ɗan mai kuɗi ne, bari in ba sa kuɗi ya yi sana'a, wala ƙila ko shi ma zai yi kuɗi. Don haka ina ga zan rage aiki." Ta ce, "Mai gida, da ya yi." A lokacin nan sai take yake cewa, "Ina Zina?" Ta ce, "Zina tana nan ciki, fito min da ita." A lokacin nan shi yake cewa, "Zina?" Ta ce, "Na'am." "Yaya, me aka kawo akan sashen karatu?" Ta ce, "Baba, ga su, ga kuma sakamakona." Ya ce, "Ya yi kyau Zina, na ji daɗin haka. Kashi 17 cikin 20? A'a, wannan ba ƙaramar nasara ba ce. Nan kashi 13? A kai, ba ƙaramar nasara ba ce. A kin samu kaso 13. Ai ina gaya miki, da kin kai 14 sai dai Turai." Ta ce, "Baba, ka bar ni nan tare da ku, maganar turan nan ka barta, ko na ana iya yin karatu mana." Sai yake cewa, "Ke ba kya son fita tare da mu, kina laƙe da mu kamar damƙo. To wata rana ai aure zaki." Sai ta ruga ta je wurin mamanta, ta ce, "Mama, kullum baba yana mini maganan auren nan, ni kuma ina jin tsoron bakinsa, kar da ya je ya faɗa min." Sai ta yi dariya, sai take cewa, "To ya za a yi Zina? Ai labarin ya mace kenan, dama ƙarshen sa a gidan mijinta." Yanzu a wannan magana masu mu na wannan littafi shine abin da yake faruwa. Wannan mutumin yana nan yana ci gaba da rangadinsa da abubuwansa da yake yi a cikin wannan gari, wanda ya taho daga Turai kenan, wanda aka ce masa Big. Amma sunan da ta faɗa kenan. Yanzu sai fara sanin yadda za ta samu sunansa na gaskiya. A ran nan sai ta tashi tattaki ta ɗauki motarta, ta kira sa, ya kuma karɓa mata. "Ina son ganin ka." Sai ci, "Yauwa." A lokacin da suka samu juna a wani wuri ne da ake iya shan 'yan ruwa masu daɗi, ko kuma a zamna ana kallon titi, abinda aka ce masa restaurant, amma ba irin wannan ba, a irin wancan na masu abin nan. A lokacin nan shikenan sai take cewa, "Sai da duk zaman da ni da kai, ni ban taɓa sanin cikakken sunanka ba." A lokacin nan sai yi dariya. "Dama na yi tunanin wannan rana, saboda duk lokacin da babanki ko mamanki suka tambaye ki, kika ce musu Big, wala Allah za su cewa wannan ba suna bane. Tabbat ba suna bane. Amma kina son ki cikakken sunana?" Sai take ci, "Ƙwarai kuwa, ina son in samu cikakken sunanka saboda in ji daɗin faɗa musu, kuma in gabatar da kai a wurin iyayena da wannan suna ba wannan ba. Wannan suna ne irin na zamani wanda yake na yawon duniya, ko kuma suna na bariki, ko kuma suna irin na tsari na rayuwa." Sai ke ce mata, "Gaskiya ne. To tun da haka nan ne zan baki suna na complex. Bari in ka miki ruwan sha ta kwana." Yanzu a wannan labari ma mu mai suna Kowa Ɗebo da Zafi Baki Ne. A lokacin nan shikenan sai ya kawo mata ruwa. Ta ce, "Ka ɗebo min ruwa kuma? Nan ba restaurant ba ne?" Ya ce, "E, wannan ne da kaina nake so in zo in baki a hannuna. In baki a hannuna ina jin daɗin haka." Sai take cewa, "Gaskiya na gode mai gidana, ina ƙaunar ka.
A lokacin nan sai yake cewa, "Madalla, madalla, ke ma ina ƙaunar ki matata." Shi take cewa, "To shikenan, ina jiran ka." Sai ɗauko biro da takarda sai ya rubuta. A lokacin da ya rubuta, yana lumkewa ba tare da ya ce mata komai ba. Sai ce, "Anshi, in ki je a gaba za ki karanta." Ta sa a cikin yar pochette ɗinta. A lokacin nan sun yi fira mai tsawo. A lokacin nan shikenan sai ta zo ta ce masa, "To ni zan koma." Sai ce, "Sunan yana nan a rubuce, za ki dinga kirana da shi saboda shi ne sunana." A lokacin nan shikenan sai ta ɗauki motar ta ta tafiyanta. A zamanin da ake wannan magana, ma mu matar nan wadda aka ce mata Hajiya Mudai. Hajiya Mudai abin duniya ya sha mata kai. Yarta ta tafi kasuwa a cikin mota tare da direba. Zaharaddini yana a cikin gida kwanci. A lokacin nan shikenan sai tsohuwar nan ta taso ta zo ta ce, "Zaharaddini ba su dawo ba har yanzu?" "I, ba su dawo ba mama." "Don Allah Zaharaddini, zo ka gyara min wannan abin, ya fi ƙarfi na." A lokacin nan Zaharaddini ya taso ya shigo a cikin ɗakinta. "Menene za a gyara miki mamma?" "A wanga abin ne nake so ka gyara mini." Haka dai in ya gyara nan ta ce ba nan ba. Gyaran dai ya yi gyara. A wani lokaci matar nan Zaharaddini ya ƙare, sai ta yi tsaye take cewa, "Ɗan albarka." Sai ta shafa goshinsa, sai take cewa, "Zamana a gidan nan na ji daɗi. Zaharaddini, ina godiya sosai." A lokacin da ya ce, "Mama, ai babu komi." A lokacin nan sai ta zamna, ƙwabrinta sun fito waje, tana da wata doguwar riga, sannan jikinta ya jajajir. Zaharaddini yana kau da kansa, amma duk da haka take ƙoƙarin nuna masa wasu abubuwa, sai dai bai kula ba, yana ɗaukan barikici. A lokacin nan shikenan sai ga yarta ta dawo da ita da diroba. A lokacin da yarta ta dawo, Zaharaddini yana fitowa, sai yar take cewa, "A'a, mai gida, ka tashi daga bacci?" Ya ce, "Eh, mama ce take kira na." Sai ta zo ta isko mamata, ta ce, "Mama, me Zaharaddini ya zo ya yi muku ne?" Ta ce, "Wannan kayan ne ni ce ya ɗauko min, saboda ina so in ɗauki wani abu, na yi dibi har na gaji ban gani ba. Ke ce ni je nema, sai ce mini kuma sai ya yi." Ta ce, "To shikenan mama, babu komi, ni zan shiga a ciki. ‘Yata, cikin gana ki ya girma, ki bar dogon yawo da shi." Ta ce, "Mama, in babu motsa jiki ai abin akwai wahala." Ta ce, "To Allah ya sauke ki lafiya. Kin ga wannan abin da ni baki yana taimaka miki fa, don Allah ki kula." Ta ce, "Babu komi mama." Tsohuwar nan ta zo ta miƙe. A lokacin nan ci da ta miƙe sai ta ciza bakinta, takaici da haushi na tattare da ita. Ta manta ita matan aure ce, amma sai dai ta bar mijinta tun wani lokaci wanda wala Allah ta shafe kusan shekara tak ba ta tare da mai gidanta. Ta koma tare da yarta a gidan surukinta. Ta zamna can tamkar gidansu, ga yarta, ga ta, ga surukinta suna a gida guda. A wannan labari ma mu na wannan littafi shine a lokacin da shikenan yarinyar nan ta zo a gida. A lokacin da ta zo sai ta ɗauko jikata ta buɗe, sai ta fiddo da wannan abin da aka ce ma a wannan takarda, sai ta rubuta, ta gani a rubuce, sai yake cewa, "Sunana Dauda, amma an fi kirana da David Big da nake cewa wannan ana kirana da shi ne sakamakon wata gwagwarmaya da ni. Dauda Alasan ne sunana. Ki dinga kirana haka, wala Allah mahaifanki za su ji daɗi." Sai ta yi farin ciki. Nan da nan ta ruga a wurin mahaifiyanta dandan dandan, ta ce, "Hajiya, hajiya." Ta ce, "Na'am." Ashe sunansa Dauda Alasan, amma an fi kiransa da David. Ta ce, "Yauwa, amma ki ce Big, ashe ɓacewa ki ke ana neman David ki ce Big. Haba dai, ko ke fa, ai Dauda suna ne mai kyau. Bari in yi ƙoƙari in kira wani mutumi na." Ta ce, "Mama, kira fa, maimakon tafiya sai ki kira, ai sai a sanar da shi gabana a zo.
Sai a yi muku istihara, inda alheri a ciki, kin ga armanku ya tabbata, in kan babu alheri, ni kai bani goyon baya. Ta ce, mama, da alheri kam, me rashin alheri daga ciki? Kin ga mama, karki kwankwalo mana wani aiki. Ta ce bari dai. Sai ta kira, akwai wani ɗan uwanta ita Hajiya. A lokacin nan shikenan da ta kira sa, sai take ce masa, ranka ya daɗe. Sa'idu ya ce na'am. Ga sunan wani nan mai suna Dauda Alasan da ita da Tsayyaba, a duba shin akwai aure tsakaninsu, sannan yaya taurarinsu suke, akwai alheri da zaman lafiya? Ga abin da na tambaye ka. Sai ce to sai gobe idan Allah ya kai mu, za mu yi bincike kamar yadda bincike zai bamu. A lokacin nan in ko lalle ta samu mijin aure. Kai, wannan abin ya yi daɗi. Lalle fa, gaskiya na ji daɗin haka. A lokacin nan sai take cewa, to shikenan, je ki kwanta, je ki kwanta. Masu mu, a nan ne za mu yi ƙoƙari mu dakata a cikin wannan shiri na Ƙafarka Mai Gida a littafin nan mai suna Kowa Ɗebo da Zafi Baki Na Yi. A madadin duka abokan aikinmu da suka dafa muna, da ni da ni shirya ni gabatar, masu mu nake muku fatan alheri. A nan nake ce muku gaba gaba, wanda ya fi a koma baya. Zaɓin da muka yi a cikin aiki na gari, mu wuni lafiya.